Masu saurare, sai ku ƙara gyara zama domin jin labaran da muka kawo muku a yau. A yau ne nan hukumar 'yan sanda ta yi sanadiyyar kama wasu tsofaffin mutane, watakan waɗannan tsofaffin mutane 'yan bindiga ne nan, inda a yau Allah ya ba wannan ƙungiyar 'yan sanda damar kama waɗannan tsofaffin mutane. Masu saurare, muna roƙon ku idan ba ku mana subscribe ba, ku daure ku danna mana subscribe kamar haka.
To, mai girma CP, me yake faruwa, me ya faru ne a wannan guri?
To, a halin gaskiya mun tashi da wannan ibtila'i na fashewan wani abu. So da muka san labari muka zo kuma muka bincika, muka tabbatar da cewa gas explosion ne, gas cylinder ne da ake aikin walda da shi a nan, shine wanda ya fashe. Kuma akwai wata tsohuwar makaranta a wurin wanda ya rufta da mutane a wurin. So a yanzu dai an samu gawawwaki guda huɗu, kuma ana ta ƙoƙarin ƙara haƙa wurin da a tabbatar da cewa, amma ba wai bom ne ya fashe ba, a'a, gas cylinder ne wanda ake aikin walda da shi, shine wanda ya fashe. Yanzu muna wurin, akwai shugaban sojojin ƙasa, akwai shugaban sojojin sama, akwai DSS, akwai civil defense, gani a wurin. Kuma in Allah yarda ba wani abu, da yardan Allah maɗauki.
To, ana ci gaba ne, kamar na mun ji ana ta kira ga su al'ummar da suke wannan guri su ba da dama a zo da wato motar nan ta bulldozer, kamar akwai wasu da ake tunanin suna cikin wannan guri?
Eh, to, ka san gini ne wanda ya rufta. Tunda gini ne wanda ya rufta, ba mu san su wane ne a ciki ba. Dole sai an yi amfani da wannan motan domin a tone wurin a tabbatar da cewa ko da wasu mutane ko ba wasu. Amma ina kira ga jama'a gaba ɗaya su kwantar da hankalinsu, ba bom ba ne, gas ne wanda ya fashe, kuma bincike zai ƙara tabbatar da haka.
To, nan kamar da yaushe za a gama fitarwa, duk da dai na ga gashi yanzu aka fara?
A insha Allahu yanzu nan Allah da za a gama, don akwai manyan motoci da gwamnati take turowa domin a tabbatar da cewa an haƙe wannan.
Masu saurare, muna fatan kun nishaɗantu da wannan bidiyo da muka kawo muku. Dama a kuma da sabon tashi TV kan farko da ilakan ta fitar da ku ta kuma faɗakar da ku ta wayantar da ku. Har ila yau muna ƙara tuna muku, idan ba ku mana subscribe ba, ku daure ku danna mana subscribe, kana kuma ku danna alamar ƙararrawa. A nan za mu kawo muku wannan ƙarshen bidiyo, sai Allah.